بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونصلي على رسوله الكريم، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To zan fara da gabatar da wayansu uzurori da neman afuwa saboda yadda yanayin ya kasance. Na farko dai, dama mukan yi wannan taron a Rajab, watan kamariya, wanda yake iya juyawa lokacinsa daga yanayi zuwa yanayi. Wanda muka fara yi na farko an yi lokacin sanyi ne, ya dace da watan Janairu na 1990 daidai, wanda a wannan lokacin ba mu da matsala na ruwan sama, ballantana na taɓo da sauransu. To amma da yake watan Rajab ne juyawa yake yi, ya zama ga yadda yanayin ya kasance, rashin dacewan wannan muhalli na taron, amma dai kuma mu samu wani muhallin da ya dace mai taron ba fiye da wannan ɗin, duk da rashin dacewansa da taɓo da kuma yadda wurin yake ainihin ma ba zai yiwu ainihin ya kasance an ga duk abin da ke gudana ba a lokaci guda. To amma ala ayi halin muna iya cewa bana ma ya ɗan zo da ɗan sauƙi tun da mun sa abu a yi ruwan sama ba, don na bara kusan an yi ne a cikin ana ruwan sama ɗin ma. Amma tun da yake na juyawa ne, mai yiwa baɗi ya zo ya shiga cikin watan ruwa sosai sosai. To dama dai kamar yadda na faɗi, wannan biki na farko an yi shi ne a shekara ta 1410 daidai, wato ya dace da 1990 daidai, wanda da yake a watan Rajab muke yi a wannan shekara ta 1990 har an yi so biyu ne, farko a Januwari 1, na ƙarshe a Disamba, wanda yake nufin kenan wannan taron namu shine irinsa na 15 a jere, a shekara 15 kenan ko kuma 14. To shahadan farko wanda ya zo mana ba zata, muna iya cewa dama dai mun san inda hanyar muke bi, to sunnar hanyar ce kuma ba wani makawa. Wanda zai karanta addinin nan ya san cewa shahada sunna ce ta addini da wanda tun kiran kowane manzo wanda Allah ta'ala ya aiko, jerin manzanni tun daga na farko har ya zuwa wanda daga shi sai manzon ƙarshe, ba wanda ya zo al'ummansa ta yi marhaban da shi ta karɓe shi hannu biyu. Duk lokacin da manzo ya zo sai mutanensa su ƙaryata shi. Kuma kazalika ba wani manzo face al'umman da aka aiko ta zuwa gare shi ta himmatu domin ta kashe shi. Kuma ba wanda ya yi da'awa har ya kai ga nasarar tabbatan addini face ya bi wannan hanya wadda ainihin aka sami waɗanda suka ba da jinainansu wajen tabbatan addini. Saboda wannan tabbataccen abu ne, ba wani makawa kawai. Kasancewa inda za a yi addini, dama hanyar addini ke. To amma a ganin mu kamar harka ɗin mu jaririya ce a wannan lokaci, a kuma ƙasa kamar wannan wadda jin da'awanta da sauƙi, saboda Nisan gafala da ta yi, ko da ke mutum ya duba tarihinta na addini zai ga cewa addinin ta gada, amma 'yan mulkin mallaka sun yi mana wani irin haɗaka a wannan ƙasa wanda suka yago wani ɓangare suka jona da wani ɓangare domin amfanin ƙashin kansu, kuma suka iyakan ƙoƙarinsu su ga cewa sun danne al'ummar musulmi ta yadda duk wani abin da zai shafi tafi da harkan hukuma a ƙasa to ba zai kasance addininsu ya yi tasiri ba, ko da yake yawansu ya sa ala dole an ba su shugabancin gashi karika, wato nizami ba nasu ba, amma kuma yanayin kada ƙuri'a wanda yake mutum ɗaya ƙuri'a ɗaya ya sa su suka fi yawa, don haka su ne ainihin aka miƙa maragaman tafi da al'amuran, ko da ke nizamin ba nasu ba ne, amma kasantuwar suna tafi da shi ba yana nufin kenan zai taɓa amfanin su ba, tun da abin da ba nasu ba ne. Bilhassan ma wani abu ne da yake faɗa da addinin su. To da ko tafiya ce tafiya ma har ma gashi muna ganin wani irin sauyi wanda yake inda a shekarun baya za a ga mutum za a sami irin wannan, kila ma zai ce haka nan ba zai yi ba, domin da shekaru 30 da suka wuce za ka ce wata rana sai arne ya zama shugaban Najeriya, kuma musulmi ne za su kaɗa masa ƙuri'a. Da wani zai ce haba, ai ko mafarki kai sai dai kai hauka, wannan ba za ta yi ba. Amma wannan waƙin abin da muke iya gani kenan, lalacewan ta kai har haka har musulmi na iya kaɗa ma kafiri ƙuri'a, kuma har ma su ce addini, har ma su wajen, har ma su ce jihadi. To wannan irin ƙasa ta san ka zo da da'awa lalle kam an suwanta gare shi zai wahala, saboda al'amarin tafiya nan ta yi tafiya da abin kuma da ban mamaki. Amma kamar da nake in ka lura da tarihi na addini a nan za ka ga cewa in aka ce yau kuma addini ya dawo har wala shi kuma ba zai mun taɓa mamaki ba. Ko ba komi, duk da yake dai lalacewa ne ke iko kuma yana da ƙarfi, to amma ba duk mutane ne suka taru suka lalace, lalatattun ne dai ke tafi da al'amura. Amma al'umma mafi yawanta ba ta lalace ba, sai dai ba ta san ta ina ne za ta bi ta gyara ba. To a wannan da'awa, kamar da ke cewa wannan jaririyar da'awa, muna ganin kila ba za a yi ƙoƙarin adarar mata ba sai lokacin da aka ga cewa ta yi ƙarfi, ƙarfin da ake ganin cewa yanzu tana iya ƙwace al'amura ta canza nizami. Lokacin da kenan azzalumai suka fara tunanin inda za su je gudun hijira, za su kwashe kuɗi su gudu, irin sunna kakanninsu na farko. To a lokacin ne muke tsammanin za su naɗe tabarman kunya da hauka, su yi kisan ba sani ba sabo. Amma sai suka ba mu mamaki tun ma ba mu kai ko ina ba, su tunaninsu ya yi nisa. Sun riga sun ankara da cewa a wannan ƙasa ba wata da'awa wadda take cewa a koma ga addini in ba wannan. Kuma sun fuskanci cewa ma'abuta da'awan da gaske suke, kuma sun fuskanci cewa al'umma tana karkata ya zuwa karɓan da'awa. Saboda tun a wannan lokacin sai hilan kawar da da'awa ɗin ta fara faɗo musu, dabaro irin iri-iri wanda kamar irin yadda na farko suka yi.
Amma mu ba mu tsammaci za a yi tunanin kisa ba, amma nan da nan tunanin kisa ya zo musu. To ko da kisan farko shekara 15 da suka wuce sun yi tsakanin tsoro da sare, suna tunanin cewa kila ba za su fito ne da bindigogi su buɗe wuta kan mai uwa da wabi ba. Ko da ke an ba su bindigogi ɗin, amma an nuna musu cewa lallai kar su yi haka. Don haka ma shahidin na farko shi Malam Abubakar Modomawa ainihin da duka ne aka kashe shi, ba a harbe shi da bindiga ba. Wanda a wannan lokacin ma har sun ta ƙoƙarin su nuna su ba su suka kashe shi ba. Har akwai wani jami'in su da aka fira da shi yake ai abin da ya faru shine wai an kama shi ne, wai sai ya duro akan mota, alhali motar tana gudu, motar 'yan sanda kenan, wai shi ya sa ya sanadiyar rasuwansa kenan. Wato kenan a lokacin da ina ba ni mam tarihin asalin lokacin da muka fara wannan ma'asasa ɗin kenan, ma'asasa shahada ɗin kenan da kuma yau shahada. Shi shahadan farko sai da suka nuna cewa ainihin su ba su suka kashe shi ba, shine ya duro a motar 'yan sanda tana gudu sai ya sanadiyar rasuwansa. To amma daga baya sun fito a sarari sun nuna cewa nufin su kisa ne, kuma kisan za su yi, kuma sun ayyana kisa ɗin. Wanda kisan farko wanda aka yi a bayyana jama'a ta kowa yana gani shine wanda ya dace a ƙidayan shamsiya da wannan rana. Mai yawa ma dalilin da yasa kenan a su ma'asasa suka sa wannan rana ta zama yawan shuhada, duk da ga ta faɗo a Rajab wanda muka saba yi, kuma da mun saba yi daidai 25 ga wata ne, ranar shahadan Imam Musa Al-Kazim. To amma wannan karan sai suka sa 17 don ya dace da 13 ga watan Satumba. In ba manta ba, daidai 13 ga watan Satumba ɗin nan 1996, a wannan rana aka buɗe ma gungun 'yan uwa wuta a ƙofar doka, da nufin cewa wannan lallai shiri ne sosai na cewa za a yi kisa ne na birjik. Su kansu waɗanda suka zo kisan, in aka ba su labarin abin da suka kashe za su mamaki, ko kuma wanda suka turo. Don 12 ga wata daidai shine ran da suka zo suka fara kama mu, dai sun kama mu, kuma mun fahimci cewa a yayin da suka kai mu suka tsare cewa lallai ba sun zo ne da nufin za su kama kawai, don akan idanunmu mun ga suna ta sauke akwatuna akwatuna makare da harsasai. Sai muka fahimci cewa ashe da suka zo sun nufin in sun zo din ma bayan kamun za su buɗe wuta ne. To amma dai kuma ta Allah ba ta su ba, sai suka tafi ba su harbi kowa ba a ranar. Amma da ranar ya dace da ranar Alhamis, za ka ranar Juma'a dama sun riga sun gama shirin. Suka zo dama suka tsara bakin ƙofar doka don muzahara ya taso daga Sabon Gari, kuma su a nufin su in mutane suka zo to za su kashe iyan abin za su kashe, in ma zai yiwu duk wanda suka faru a wurin a harbe su. Kila ko tsammanin su wanda za su taru za su kasance kila waɗansu 'yan ɗaruruwa waɗanda yake in aka kashe na kashewa sauran tsoro ma zai sa su tarwatse. Kuma da suka ja daga ɗin ba zai yiwu su taɓa saboda cewa wani bil'adama zai iya zuwa ya ratsa tsakaninsu har ya iya wucewa ya shigo cikin gari. To na farko dai yawan jama'a ba irin wanda suka tsammata ba ne, domin lokacin da goshin muzahara ɗin ya iso ƙofar doka, to jelansa na Sabon Gari. Wanda yake kuka san duk tanajin harsashinka tun daga ƙofar doka har zuwa masallacin Juma'a na Sabon Gari, a ce duk kana harbi duk ka kashe kowa, zai maka wahala. Ina tsammanin ba su da isassun harsasan da su wannan aiki. To na biyu kuma mutanen da suka taru ɗin ba 'yan fifofi ba ne.
Ba yan NPN ba ne, ba yan PRP ba ne, ba yan GNPP ba ne, ba yan PDP ba ne, ba yan ANPP ba ne. Da waɗannan fifofin ne haba fifififi da an watsa su. Saboda haka yayin da suka buɗe wuta ɗin, sai su ga mutanen da suke harbi ɗin su suna wucewa ne. Duk da kuma kamar yadda suka saba, ba sukan harba harsashi ne kawai a jikin mutum yana gani ba, a sukan harba hayaƙi ne mai sa hawaye murtuke wurin, sai ya murtuke sai su riƙa an ta harsashi a tsakani, ta yadda wato mutum ma ba zai ga inda harsashin ke shiga ba. Kuma duka ƙa'idansu shi wannan gwangwanin hayaƙi mai sa hawaye ɗin har ba shi sama ake yi, sai ya fashe ta sama sai ya surmuyo ƙasa, don yana da ƙarfi. A rubuce ma an rubuta a cikin gwangwana-gwanan kwasansu da muka tsinta cewa kar a harba shi ya zuwa ga ɗan adam. To amma mu akan masu harba, ba su harba su zuwa sama ya faɗo ba, akan mutum suka harba, don akwai ma wanda yake shi wannan ne ya sanadiyan shahada, wato an harbe shi da gwangwani ne, wato suna harba gwangwanin akan mutane ne, wanda in ya sami mutum zai iya tarwatsa shi saboda yana da ƙarfi. To amma duk da haka dai da yake ta Allah ba ta su ba, suka yi ta harbin, suka yi ta harbin, har suka ga abin ba na yi ba ne, suka watsi. Su kuma mutanen da suke gani, duk mutane sun shaida a wannan hanya, mahaɗar hanya wanda ya haɗa da wannan hanyar da ta tafi Jos da wanda ta tafi Kaduna da kuma wannan da ta tashi daga cikin gari ta yi sabon gari, a daidai wannan wurin ne. Saboda haka mutanen da suke wurin su shaida ne a kai. Haka nan suka harbin mutane na wucewa, sun harbi mutane na wucewa har suka gudu su masu harbi, mutane kuma suka ci gaba da wucewansu, suka ƙara wannan taro a wannan fili na babban dodo. Na an zubar da jinainai, an zubar da gawawwaki, an kwashi waɗanda aka ji mu ciwo wasu gare ki kusa da asibiti ne ma aka kai su asibiti. Amma da yake jelan wannan muzahara yana sabon gari, saboda haka da yawa da suka iso su ba san wani abu ya faru ba. In ma da jinainai, to har an bi ta kan jinainan har ƙafafu sun kwashi jinainan. Saboda haka wasu da suka zo ba san ma wani abu ya faru ba sam sam. Ƙarshe suka ƙare a da aka ƙare a nan filin babban dodo, sai aka ɗora gawawwakin waɗanda aka karkashe a kan basosi haka. To sannan ne wasu mutane suka yi, to wa'ancan me yasa suka kwana kwanta haka? Aka ce an kashe su ne, ba su ma san an kashe mutane ba. Akwai wani wanda aka yi hira da shi wanda irin masu wanda idan shi ya ga abin yake yana cewa ana harbi ana wucewa, mutane ana harbi wasu na wucewa, wasu ana harbi wasu, wanda ya faɗi sai a ɗauke shi a wuce. Har yanzu a lokacin da su 'yan sandan suka zuba a guje suka yi hanyar Jos. Daga baya ɗaya daga cikin 'yan sandan da suka harbi yake cewa su a lokacin sun ji kamar ƙasa tana motsi. Kuma tabbatan haka nan da direban sai ja su a guje, ya ji ya yi karo, suka zubo a guje, suka fito daga motar suka zuba a guje da gudu da kafa. Wannan irin mutum yana cewa mutum dubu nawa aka kashe, tunda ko ba komai dai lalle taron nan ana batun ya fi ƙabin da ce dubbai ko gomomin dubbai. Aƙalla wannan taro a ce akwai mutum sun kai daga aƙalla ta kai kila sun kai mutum 100,000. Saboda haka ba adadi ne da ta yake iya yiwuwa a harbe ba, amma in aka dubi dandazon su ana harba, mutum zai ɗauka cewa kila za a harbi dubbai ne. Amma abin mamaki shine a nan take dai wanda aka san tabbaci hakika an kashe kimanin mutum 11, kuma saura kamar mutum uku ko huɗu daga baya ne suka cika. Saboda haka jimla an samu kamar mutum 14 kenan.
To muna iya cewa wannan inda wata rana da aka zo da bindiga da nufin za a harbi 'yan uwa a kashe muraran, dama umarnin da aka bayar kenan, kuma abin da aka zo aka yi kenan. To sai dai wannan shine na farko. Na baya kan na'am sun kashe wasu, kamar tun baya kafin ma na shahid Malam Abubakar Maudoma, akwai wani shahid din Muhammad Bello a wanda aka kashe a Bauchi tun kamar shekaru 21 ma da suka wuce. Wato nasa ya riga da wa'insu shekaru, amma shi ma kamar shi yana Malam Abubakar Modomawa har ma neman afuwa suka riƙa yi cewa da rashin sani ne aka kisa ne. Amma wannan karon manufa ke. To kuma bayan wannan Juma'a ɗin 13 ga watan Satumba, Laraban da ta biyo baya, sai aka sake wani muzaharan a Kaduna, wanda shi ma har da amfani da helicopter na soja, wanda ke wani lokacin ba 'yan sanda ne kawai ma, har da sojoji, kuma da umarnin kawai shi ma a buɗe wuta a dandazon mutane, kuma shi ma aka buɗe wuta ɗin wanda ya sanadiyar rasuwan mutum kamar 18. To bayan nan sai abin ya ci gaba, la'alla a wajen karatu ne a masallaci ko a wajen muzahara ne, kai ma ko ma abin mutum har gida yana bacci a fasa gidan a shiga. Don akwai wani ɗan uwa ɗan Igala da yake ba da labarin cewa shi kwamishinan 'yan sanda na lokacin, ban san yanzu inda yake ba, wai shi ko Yakubu Sha'ibu ne sunansa, ko Sha'ibu Yakubu, wani abu mai kama da haka, ban san inda yake ba yanzu, wani da kiki haka dai wanda yake lokacin da ya zauna a Lagos an ba shi wani ɓangare da ke kula da shiyan wanda ake tuhuma da fashi da makami, sai yana ta kashe su. Sai aka ce ga ya zo nan ga in yana son kisa ne, ga inda ake buƙata a kashe mutane, sai aka kawo shi nan. To dai shi ke shi dan Igala ne, ya tara ɗan Igala da ke Kaduna wanda ya sani, yake duk wanda ya san yana tare da wayannan mutane ya bar garin nan, don an ba mu umarnin mu kashe su ne. To kuma shi ba kunya ba tsoro, har aka fira da shi yake cewa abin nan zai ko dai farfasa kafafuwa ne, ko da ke ko shi ma da farko ya fara jin tsoron lokacin aka fuskance shi kan cewa to waya akwai kashe mutane, sai yake aya ba su kashe ba, da ke ai an ba su umarni su kashe ba sun kashe, sai ke ainihin su ba su kashe ba, sai aka ma musu hotuna ga mutane, sai ce to ta yi su suka kashe kansu don su yi kamfen. Alhali a kisan da suka yi da tsakar rana ne a bainar jama'ati, kuma mutane suka kashe cikin 14 ɗin nan, mutum 12 daga cikinsu duka suna da mata da 'ya'ya, mutane ne 'ya'ya haifafu. Akwai wani ma har kakansa yana da rai, wani kakanninsa huɗu suna da rai, shi bai aure ba. Bayan ka shigo dandazon mutane da tsakar rana ka yi harbi, sannan kuma ka harbi 'ya'ya haifaffu masu 'ya'ya, sannan kuma ka zo ka ce ba kai komai ba. Nan tana iya sun saba sukan kashe wanda suke cewa 'yan fashi da makami, ya zama shi kenan wani ma shi ba san ma inda ya fito ba, amma wa'annan mutane ne kowanne da gidansu da garinsu da 'yan uwansu wayanda aka kashe. To bayan wannan kashe-kashe ya ci gaba. Na sa a wannan muhalli na sha ba mu ɗan takaitaccen labarin abin da ya faru. Allah ya mana intiƙama, ya rama mana. A yau bayan a kafin ba ma yau ba ma, tun bayan shekara 2 da waƙa za mu iya dukan ƙirji mu ce ba ko ɗaya daga cikin 'yan sanda ko soja da ya yi harbi ya kashe ɗan uwa wanda yake da rai. Inda akwai wani Wanda yake jin yayi harbi ya kashe mutum ya zo ya ce mana gashi. Duk sun mutu. Akwai wani wanda yake ya haye gadara yake yi, wai cikin 15 ɗin da aka kashe a ƙofar doka, wai shi ya kashe 14. Wato iya shege ne, ba da gaske ba ne. Wai shi ya kashe 14 a cikin 15 ɗin shi kaɗai. Ɗayan ne dai bai san wane ne ya harbe shi ba, amma shi ya harbe 14 ɗin. Wai shi Rabi Audu, wanda ya yi DPO a nan Zaria. Har ina lokacin muna tsaya kurkukun Kaduna, ya yi wa'yansu aika-aika a kan ‘yan uwa, har da gallaza masa azaba, har da ma aka ma wani ɗan uwa allura a zakara. To lokacin sai akwai na san wasu ‘yan uwa sun akwai wani sun aiko min da takarda cewa wannan mutumin fa sun san inda yake zuwa ya sha giya, a ba su izini kawai su gama da shi. Sun ce masu a'a, ai akwai hanyoyi daban-daban. A ƙyale shi ya sha giyar, ya sha giyarsa, a aika masa harbi. Aka ko shiga harbawa. Wata rana ya je weekend garinsu, ya sa aka wanke masa mota, wai zai dawo. Ya yi wanki da guga, ya wani kishin gida da jikin motar yana jiran a gama gogewa. Sai rigija aka ga mushi. Har wani mai wa'azi suka turo mana kurkuku, wai da Allah mun san dai an zalunce ku, amma don Allah addu'a ta yi yawa. Wa'annan mutane yanzu sai mutuwa ake ta ce, don Allah a sassauta haka ba. Ka ce haji wani nan ce kai mai wa'azi ne, ka je ka ce masu zai zalunci mana. Inda akwai wani wanda ya san ya harbi wani dan uwa, dan uwan ya mutu kuma shi yanzu yana da rai, ya zo ya gaya mana gashi. Kusa akwai dangane da al'amarin Ashura, bayan shekara guda da waƙa ɗin, wasu ba'adin mutane suna tafiya sai suka bi ta gefen Furat, sai dai inda aka kashe Imam Hussein, sai suka hango wuta, suka mashi wani ne ya hasa wuta ɗin, sai suka zo suka mishi sallama, suka sauka, yana ko dafa shayi ne ko wani abu da haka. Sai san ba lokaci ya wannan aka kashe Imam Hussein a wannan wurin, in ji su wa'annan mutane. Suka ce amma yau cikin wanda suka yaƙi Imam Hussein ba ko ɗaya da yake da rai, duk sun mutu. Sai shi wannan mutumin ya kada baki ya ce a wannan ba gaskiya ba ne, shi ɗin nan yana cikin wanda suka yaƙi Imam Hussein kuma ga shi da ran. In ma ba kowa ya mutu, shi dai bai mutu ba. To shi kenan dai yana nan dai yana ɗan ko gasa wani abu yake yi dai, sai wuta ta kama jikinsa. Suna kallo, a ya gama magana ba jima ko wuta ta kama shi, sai ya shiga juyawa a yashi ko wuta ta mutu, sai wuta ci take. To gefen kogin Furat ne, sai ya zuba a guje ya je faɗa cikin kogin Furat. Da ya faɗa sai wutan ta tsaya akan ruwa, in ya ɗago sai ta kama shi, sai ya durmaya a ruwa. Yana sake ɗagowa sai ta kama shi da ci, sai ya sake durmaya tsakanin wutar da ruwa ya mutu akan idonsu. To shine na ƙarshen su. Kafin Almuharram, daga Almuharram zuwa Almuharram, duk wanda suka yi musharaka a zubar da jinin duk sun mutu. To wannan intiqama ce ta Allah ta'ala. Kai mai kisan ma ba za ka rayu ba.
Ko kun manta daga cikin masu kashe-kashen banda wannan Rabi Audu, akwai wani jami'in su, mataimakin kwamishinan 'yan sanda, wanda shi kuma aka yi masa transfer zuwa Lagos. 'Yan fashi suka je gidansa, suka yi lalata da matarsa da 'yansa, sannan suka kashe shi. Daga cikinsu ga sunan dai, labarin suna da tsawo, amma dai na fara maganan lokacin da ya kamata, gab lokacin da ya kamata in gama ne. A cikin program an rubuta zan gama jawabi na 12:30, amma na fara 12 ta ɗan wuce. Amma dai ba zan in ƙarƙara labarin wannan a taƙaice. Kun san da babban ubansu Janaral Dolo da bindiga. Janaral Tazarce, wanda bayan abin da ya aikata bai ishe shi ba, sai ya zo ya kama matanmu da 'ya'yanmu ya je kulle. Har abin ya yi mutane da yawan mutane sun mamakin wannan al'amari. Har aka ce wasu akwai a wata wanda abin ya dame ta, tana jin tana da dangantaka da matarsa, sai ta je ta ce, ba za ku yi mai gida magana ba, wannan abu har ina? Bayan an kama mutum an tsare shi, menene kuma na kama matarsa tsare? Ita kuma ta aine ne me har da yara ƙanana, har da jarirai. Anya ko ya san wannan? Tana jin ba da sanin sa ne ba. Bayan za a kama mata mutane a kulle tare da sanin sa, bai sani ba, a gaya mai gida. Sai kuma matar za ta gaya masa, ya ce da sanin, kuma shi ya ce kuma kuma shi ya ce a kama, kuma an kama ɗin, har da matan har da yara an tsare, kuma shi in ya ba da umarni ba cewa abu. Ina Janar Tazarce yake? Allah tsine masa. Wanda dai ya ji haushi, Allah sa shi ma ya zarce irin yadda ya zarce. Na je yanzu ma da yawan mutane sa ta sha'awar su zarce. Allah ba ku sa'an zarcewa irin na Tazarce. Akwai wani wanda yake ba da labarin, yake cewa shi Janar Tazarce yakan riƙa masa ba'a a matsayin sa na Bafulatani, wai shi kuma Barbare. Yace kan duk da cewa shi yana kiwon shanu ne a kusa da wurin, kusa da Aso Rock, yakan ƙyale shi ya shigo ya zo su yi ta wasanni haka da sauransu, yana mashi barkwanci. To sai ke cewa, ya ce duk ƙofofin nan guda 12 kowanne na je ba a rufe mini, sai in wuce, sai a buɗe mana wuce, duk ƙofofin nan guda 12 wannan shiga gida. To nan sai a ce ƙofa 12 ne kafin ka je gidansa, ƙofa 12 kafin ka je gidan, ba ƙofar gidan ba fa, hanyar gidan ne aka yi ƙofa 12. Sannan kuma gidan kuma wa san adadin ƙofofi har ya zuwa ɗakin. Amma ran da Azra'il ya zo da tawaga, sun buɗe ƙofa ko ɗaya ba su kuma keta filin ba, haka aka zara ran, aka bar jibgegen abu hakan. Kuma sai kuma sauran janarori sun nuna masa iyakansa, za su shigar shi jirgi su kai inda za a birne shi, maimakon su sa shi a kujera sai suka sa shi a boot ɗin jirgin. Jirgin ya tafi, suka fito daga kujeru, sannan sai aka buɗe bayan motar. Da motar nan godiya ce, da sai mu ce ta nan take bayan gida. Sai aka zaro wani ƙato akan kaya, aka je aka ce ana wani addu'o'i wai za a yi sallah kafin a sai likita ya ce ai maza maza ai sallar nan, din ya duba lokacin cikin sa na kumbura, ya ne mai bindiga. Ya ce in ba a sauri an bindige shi ba wani abu zai faru, ai maza a gama sallar nan. Aka tattara aka je Kun san dama da ya gama bindigansa, ya gama a ciki ba. Wai da ya bindiga ana sallah da sauran janarori kawai haka. Da ka ga liƙe hanci. Eh mana. Haka nan irin ƙarshen azzalumai kenan. Ga ƙarshen Abu Lahab haka ya da ya mutu yana cikin dattawan Makka, dattawan Quraysh, wanda ya kamata a ce dattawan ne kawai za su walici shi a nan yin masa wanka da business. Amma kowane dattijo ya je sai ya rufe hanci. Aka kasa shiga ɗakin da ya mutu ɗin, sai aka nemo waɗansu zaune gari banza, aka ce nawa za a biya ku je ku ja wancan abin, ku je ku rufe. Suka ce gaskiya, da suka je suka jawabi suka ce gaskiya sai an ƙara kuɗi. Ashe an sa abin da aka ce kaza, suka ce albarka, warin kuma yana ya shiga cikin anguwa. Ƙarshe dai dole aka ba su kuɗi mai yawa, suka sa makata, suka jawo shi, suka ɗaura igiya, suka ja yadda ake jan mushi, suka je suka bizne shi. Kuma irin ƙarshen da Abu Sufyan ya yi shi ma kenan, baban Muawiya, shi ma da ya rasu duk ya cika wuri da wani. To irin ƙarshen azzalumai kenan. Ku lura da irin wannan, su sun yi kisa, sun kashe bayan Allah. Saboda mene? Saboda mulkin sa ya wanzu, su wanzu, mulkin sa ya wanzu. To bayan Allah kun kashe su, shikenan sun tafi ba. To ko kuma ina kuke? Ina kuma mulki? To haka Allah ya so gwada mutane da mutane. Da Allah ya so da lokacin da ya yi babanmu Adamu a aljanna, da duk an hayyafe mu a cikin aljanna ɗin. Shikenan sai mu zama mu aljanna ɗin, ba a jarabce mu da zuwa duniyar nan. Sai mu zama mu a nan da kayan daɗi a ciki, ba kuma a mutuwa, ba a tsufa, ba a gajiya. To aljanna hawa hawa ce, kamar da ya zo hadisi manzo Allah, wa in sai aljanna za su ga wasu aljanna, gidajen wasu ayyan aljanna kamar da kuke ganin taurari a sama. Wato kenan kamar da zaka dubi tauraro a tauraro can sama ka ce ga tauraro kaza can, haka aljanna wani dan aljanna zai ga gidan wani dan aljanna ya ce ga gidan wani can. Sai ya hau jirgin sama aljanna za shi. Ko zan jirgin sama aljanna kawai za ka shingida ne a kujera ka ce gidan wani. Kawai shi kenan sai ya tashi kawai sai can kawai. Da zuciyanka kake tukawa. To sai suka tambayi manzo Allah, wa'annan annabawa ne? Sai ce a mutane ne suka imani da annabawa. To muƙaddara duk da an yi ma'anan wasu an aje su can sama, wasu kuma ƙasa. Ai wani zai ce, ah ya rabu ya naga gidan wani can. Yace ai haka Allah ya ce, Allah ya haka ya ga dama saboda shi mutumin kirki ne. Ba duka da kai ma'anan ba. Sai ce eh to shi da ya fifita wannan akan ai kila wani ya ce aka yi to aka fifita shi fiye da wani. Sai Allah ta'ala ya ce to a zo nan duniya a gwada ko ya ɗauka ma kansa darajar da za shi gobe kiyama. A gwada ka da imani da aiki, bisa zaɓin kanka kai imani, bisa zaɓin ka kai aiki na gari, bisa zaɓin kanka ka bar mummuna. Ai maka bayanin najidai ka zaɓi ɗaya, a ce maka ga shari'a ga ɓata, ka ɗauki ɗaya a madadin ɗaya. Wani ya ɗauki shari'a a madadin ɓata, wani ya ɗauki ɓata a madadin shari'a. A kuma hanyar a ga a sa maka shari'a ɗin, a sa maka ƙa'idodi da dokoki, a ce kaza haram, kaza halal. A ga wanne za ka yi, za ka tsaya a halal ɗin ko za ka je ka faɗa ma haram ɗin bisa zaɓin kanka. Ran da duk ka saba ma Allah, igiya ba za ta zo daga sama ta zarge wuyanka ba, ko wuta ta zo ta ƙona ka ba, ko sai a ƙyale ka don akwai ranar kama. To sai zama ana gwada mutane da mutane, wasu su imani su aiki na gari, wasu kuma su imani su gasa masu imani. A ga dauriyan masu dauriya, kowanne ana gwada shi da abin da yake aikata wani, kuma kowanne da muhallin da aka yi tanadi domin su. An ce dangane da ta'asan da Fir'auna ya yi, Shekara da shekaru yana yanka 'ya'yan Bani Isra'ila jarirai maza, saboda irin ta'asan da yake, har mala'iku sai da suka ce ma Allah ta'ala, ya rabbi, me ake jira da Fir'auna ne? Ba a kawar da shi wannan irin al'amari. Sai Allah ta'ala ya ce da mala'ikunsa, da kun ga irin tanajin da aka yi masa, da za ku ji tausayinsa, gara a ƙyale shi don ya aikin da ya dace da wannan muhallin. An mashi tanajin wuta ta musamman, kuma sai babban azalumi zai shiga wannan wuta. Aka sai aka ƙyale shi ci gaba da zalunci su don ya cancanci wannan muhalli. To kuma da a ce in kai imani babu gwaji, to har wala kuma ba za a iya tantance imaninka ba. Ko da Allah ta'ala ya san gaibu, ya san wannan, amma Allah ta'ala yakan nuna ya zama a bayyane. Wato Allah ta'ala ba kawai yana hukunci da adalci ba ne, yana ma nuna adalcin a zahiri cewa da adalci ya hukunci, saboda duk wani mai gani ya san cewa lallai Allah adali ne. Ka san in yi adalcin da ba a sani ba, kamar misali nake ba ɗazu, misali a ce duk an yi mu aljanna ne, sai aka rarraba kowa aka ba shi matsayinsa, ai wani zai ce kai da an yi son kai kawai. To amma da aka zo nan fa aka gwada, ko kaga wanda ya sami babban matsayi ka san matsayinsa ne, wanda kuma ya sami mummunan matsayi a wuta, gidan wuta, ka san shi ma matsayinsa ne, saboda kowanne aikin wannan matsayin yayi ya kai gare shi. Kun ga Allah ta'ala ya yi adalci kuma ya nuna adalcin zahira. To haka nan gwada mu ake yi da wannan ɓangare da wannan ɓangare. Ɓangaren da suka yi imani suka dake, a jarabci imaninsu da gaske ne su sun yadda akwai lahiran nan, sun kuma yadda su ba da komai nasu saboda Allah, hadda jininsu, hadda ransu. Su kuma wanda ba su imani ba, a gwada su da masu imani, za su aje girman kai su bi mai kiransu ya zuwa tafarkin Allah su shirya, ko za su bi girman su su ce shi ne wane, waye shi da hadda zai gaya masu ba, a yanka shi, ya fi ƙarfin hukuma ne. To gwaji ne, kowane ana gwada shi. To madalla da wannan gwaji kuwa ga wanda Allah ta'ala ya magana da katar ya zama nasu shine a gwada imanin su su sami daraja da ba. Kuma kafan da yawa mutum ba zai sami wani matsayi da ayyukansa ba, amma in aka sa masa masiba ya daure sai aka shiga wannan matsayi. Al misali shahidi an gaya mana cewa za a ba shi ceton danginsa 70 dangin uwa, 70 dangin uba. Don haka ne ma za ka ga iyaye na da rubi ne wajen iyayensu su je ƴaƴansu su sami shahada ko za a wani lokaci da ake bikin kamar shuhada irin wannan da na gani a labaru ana nunawa wanda aka yi a Beirut, sai Nasrallah ya ba da labarin bayan nasarar da Hezbollah suka samu akan wa'annan la'anannun Yahudawa, cikin abin da ke cewa abu cewa su Yahudawa uwa takan je takan sayar da gwalagwalanta da sarƙoƙinta na gwal da abin wayanta na gwal da abin kunnanta na gwal da rawan gwan hannu na gwal da gwabban gwal, ta tattara ta saida, ta je ta ba da cin hanci. Mace ba Yahudiya sannan ta ba da cin hanci a cire ɗanta a yaƙi a Lebanon saboda zai mutu hannun 'yan Hezbollah. A lokaci guda kuma shi su a nan Lebanon kuwa uwa ce take kawo ɗanta ta ce ga shi nan a kai shi inda ba za a dawo ba, ko Allah ta'ala ya haskaka fuska ta albarkacin shahada. Har ya ba da labarin wani tsoho Da ya zo bayan wani mata ce, ina da tuni. Ita ai ban manta ba, ita ina tuni tuni na ga maka. Ita to ai ban manta ba. Ita to ni dai in baka min wannan abin da nake buƙata ba, zan kai ka ƙara wajen mahaifiyarka Fatima ta Zahra. Kun san abin da yake tuni? Kila kan kai ce to me yake so a bashi? Yana ta ƙoƙari ne wannan da za a aikin shahada a sashi. Yake shi yana so ne ya zama tsohonsa da farin gemu da rawaninsa ya zama farkon mai kama irin wannan da ya yi aiki irin na wannan shahada, don galiba ya yaki yara samari. To shi ne ke cewa to shi a kosa a wata rana a ce to yawa a je kauri ka ba tsaura a tsatsaura masa a ce gaga inda za ka matsa nan kana so ka tashi. Yana ta jira shi ne yake ta tudu yaushe ne za a je aikin shahada. To da kafin sai nasara ya aika da shi a irin yadda yake so ya samu shahada ta wata hanya, buƙatar sa dai ta biya. Amma abin da zarfin nake son mu gane a nan, kun ga inda ainihin mutane suke shauƙin shahada saboda sun san ɗimbin darajar da ke tare da wannan, alhali su waɗanda suke yaƙan su su suka fi kowa ƙin mutuwa. Ba ku ganin suna mu ba yanzu da za ka yi janar wa'azi, haba ai ka ce mishi za a mutu, wayo Allah, ai ka ɓata lamari. Irin mutanen da ko ga musu mutuwa ba su a yi, in ka ga musu an mutu sai su ɓata rai, don me za ka ga musu mutuwa? Na san zama haɗa mu da wasu a tsare wanda aka yi mana, na samu wasu sun ɗan manyanta kuma abin mamaki, sai suna tattaunawa suna ɗan fira ne haka sun biyu haka, sai ga na zo wurin. To da na zauna sai na kawo masa labarin lahira, suka ce ka ɓata fira. Mu muna magana mu fita daga kurkuku mu je matan mu su yi mana tausa, kai kana nake ta aida ba ƙarshen da dole za a mutu. Wai yau sai muka zuba ana wani kala ke magana ya mutu, ba su son ko a ga musu mutuwa. To ka lura da mai tsananin shauƙin rayuwa, amma shi yana son ya kashe, ba ya son ya mutu, da kuma wanda ya san dama mutuwa dole ne a mutu. Na'am, ka yi imani, ka aiki na gari ko ba kai ba, dama mutuwa dole zaunan nan abu ne za a mutu. Kuma ko kai shahada ko ma ba kai shahada ba, za dai ka mutu. Kuma mutuwa tana kan kowa, kuma ba ta keɓanta da tsoho ba, ba ta keɓanta da wani ba. Jin hajja da yana mutuwa, yara samari na mutuwa, an gaye yana mutuwa, amare ma na mutuwa, ɗalibai na mutuwa, ba wanda ba su mutuwa. Ko mutum ya mutu a haɗarin mota, ko wani ciwo ya kama shi, ko wani abu haka nan, daga tattan kuma sai ga mutum ya mutu in bara ta kawai. Saboda haka wannan ba wani abu ne da kake iya kauce masa ba, amma sai ga wata dama ta cewa wannan in shi an kashe ka, ka yi karama duniya, dama za ka bar duniya dole, amma wannan barin duniya shi ne mafificin aiki. Kamar yadda yasa abi hadisi manzo Allah yake cewa kowane aiki na nagarta akwai wani aikin nagarta da ya fi shi, har sai in an kashe mumini a tafarkin Allah, to ba nagartan da ya wuce wannan. Abin da yake nufi shine kowane aikin nagarta da bawa yake yi yana samun lada, to akwai wani aikin nagartan da wani zai yi wanda ya fi nasa. Amma in aka kashe bawan Allah a tafarkin Allah, to ladan da zai samu, to ba kuma aikin nagartan da za a ya wuce wannan. Wani aikin nagarta, sallah ne ko azumi ko zakka ko haji ko sada zumunci ko kyauta ko menene, bai kai ya shahada ba. Saboda ga zaran an ce wannan ya shahada ne, a ce malam ka ƙara nagarta. To dama kai ba mai kaucin mutuwa ba ne, amma sai gashi wannan ita mutuwar ibada ce da mai kamanta. Haka su masu yunƙurin su shahada suna hankoron su, masu hankoron su kashe bayan Allah don su hana addini. To kamar da suke shauƙin su rayu, su daɗe su rayu, wanda kuma ba za su rayu ba, don su sani mu ma haka muke shauƙin a kashe mu a tafarkin Allah. Wannan ya kamata ya zama burin kowane mumini. Ya Kana ɗayan biyu ne, in ma dai ka cika alƙawari ko kana na jira. Wanda suka yi shahadan nan su ne suka cika alƙawarin, mu ne 'yan jira. Kuma dama su azzalumai abin da suke tinƙaho da shi shine za su ba da tsoro a bisu, za su gwada maka cewa in kai kaza za su kashe ka, to sai shi ne sai ka bi. To mu ba za a yi mana wannan ba. Za mu ayyana da ƙarfin murya cewa mun yi maku bara'a duniya da lahira, ba mu san da zaman ku ba ya ku azzalumai. Fifofin da suka ci zaɓe ko suka yi murɗiya da fifofin da ba su ci zaɓe ba, duk wa'annan fififai ɗin har abada. Sakamakon ku dai kuna da bindiga. Na san yanzu inda aka ce in suka ce ai suna da kurkuku, na san da ya ce kai wannan da Allah kana ɓata lokaci ne, kurkuku ɓata lokaci ne. Akwai wani wai ya zo yana magana da ni, wai yana ban shawara, wai an ce a kurkuku ne, yana bani wai shawara, wai an ce a ba mu beli, mun ce ba mu. Yanzu ai kana ana maka azaba, an baka mafita kace ba za ka karɓa ba. Wannan ai bai dace. Kana kawai shi kenan beli ne illa ya ka kai belin ka kawai ka fita shi kenan, to bai ka kace ba za ka karɓi beli ba ka zauna a kurkuku. Sun ce to shi dangane mutumin lauya ne, sun ce to shi kenan kai dai lauya ne, ka san yadda kake lallawai abubuwa, wannan eriyan ka ne, amma watan ka nawa a kurkuku? Ka yi wata 9 a kurkuku? Sai ce a'a. Ce to mako 3 fa? Yace a'a. Kwana wata mako 9 fa? Yace a'a. Kwana 9 fa? Yace shi ko awa 9 bai taɓa ya kurkuku ba. Nace to ni shekara na 9. Saboda haka wannan shi area nawa ne. Ko da ka je na ce na ƙin fito, na cika sanin dalili. Amma in kai kana lauyawanka bi na san ce shikenan kai ka san lauyanci, je kake ta lauyanka, amma wannan area ni nawa ne. To na san yanzu kan wai a ce barazana da kurkuku, na tun wani lokacin kamun na abace wai aka kama wai gugu ana wai ana kwane kwane wai aka yi wani wuri a kulle. Shikenan aka kama hanya wai na san da na ga inda aka je da masu abin hanya, na san hanyar. Shikenan sai suka ba san hanyar Fatakwal ba, suka je wani gari, suka je wajen wani gari an ce mishi Elele, akwai za ka ga hanya ta miƙe sak ta kudu, amma kuma ba ita ce za ka je Fatakwal ba, sai ka yi hagu ka nufi yamma sosai. To sai suka kasa da wani wannan za mu ko wannan, sai ce da ba farko ce ina ƙasar da ku gaba na ce nan ne za a yi. Suka ce ka san wurin ne? Ce ba Fatakwal ba ne, na sani mana. Sai suka tambaya dai, sai aka ce musu nan ne, suka ce ai ko a ce ne, sai so muka aka muka da muka je an kawo ne da ban sani ba, muna zuwa kofan kurkukun sai muna ta gaisawa da mutane, a wa ne ina cewa ya wani ka san su ne? Nace ai gidanmu kuka kawo ne. Sai suka gama da cewa ashe wasu ba su komai ba, sun ɗauka kan gani inda ba zai mai zai san na zauna a wurin ba. Kuma ko da aka yi na karo na farko ma wanda na samu a wurin wanda muka zauna da shi ne a kurkukun Enugu, wanda shi ya karɓe ni a kurkukun Enugu, sai kuma gashi na samu shi a wurin. Saboda na san yanzu dai ba da tsoro da kurkuku, in ma kana tsammanin za su ba da tsoro su ce haba wannan wanda an sa su a kurkukun ma an yi su fita da ƙyar aka samu suka fito. In an yi lalama anan sai ce an ƙya fito. To saura ɗayan wanda kuka yi, kuma kun san cewa waɗanda kuka yi ma sun gwada maku, ba dai kun buɗe wuta ba, ba ko ga ya ja da baya. Alhamdulillah, yan tawaye ya so ga sun tafi kafin a fara shahada. Da Da bayan wannan ne sai a ce kaga ai da suka ji wuta wasu sun gudu. To dama can ba ahalin sa kasance ne ba a wurin. Allah ya fidda su kafin a yi gwaji. Wannan gwajin da aka yi an gwada an gani masu mahasada da masu shanmaki da masu dariyan ƙeta, yanzu ku miƙe ku dara mana, ku mana dariyan ƙeta ku ce ai gashi nan an buɗe musu wuta sun tarwatse. Ina masu dariyan ƙetan, ku yi dariyan ƙetan mu ji mana. Na'am, an buɗe mana wuta, insha Allah kuma shahidan mu na aljanna, mu kuma muna kan hanya. Kai mai buɗe wuta zo ka buɗe, muna nan dawa. In akwai wani wanda sukan wani gadara wasu wa fi ƙarfin gwamnati, gwamnato mato. Mun fi ƙarfinta. In ta ce ƙarya ne ta zo. Illa iyaka ga yantsiyan kurkuku kisa. Ya wuce haka ne? To akan wannan ne kuke tsammani mu da muka san Allah ta'ala ne ya halicce mu, ya halicce ku, shi ya halicce sama ya ƙasa ba ku halicce sama da ƙasa ba, shi ke saukar da ruwa daga sama ya tsiro da tsirai, ba ku ɗaya daga ba ku ko ɗaya daga wannan, shi ke azurtawa ba ku azurtawa, shi ke rayawa ba ku rayawa. In kun ce ai kuna da kurkuku, to yana da wutan jahannama ta ishe ku. To ba ma wutan jahannama ba, ba ma kurkuku ba, kai zan ce wallahi wallahi ko da kuna da jahannama, kuma jahannama ko ta yi zafin jahannama ta ko ta yi zafin ta Allah ta'ala, a shirye muke mu shiga. Don mun san ita jahannama ta ku mai karewa ce, ta Allah ko ba ta karewa. Ta Allah muke jin tsoro ba ta ku ba. Kuma duk abin da kuke iya alƙawarin ku za ku faɗe da mutane, ko da kuna da aljanna ne firdausi ma, kuma ko firdausin naku yayi daɗin na Allah ta'ala, ba mu da buƙata, saboda firdausin naku za ta kare, ta Allah ko ba ta kare. Hanya guda ta kawar da zalunci da tabbatar da addini ita ce wannan sunna ta manzanni da iyalan gidan manzanni, wannan na shahada. Waɗanda suka shahada daga cikinmu babban rabo suka samu, kuma kowannen mu mai burin ya samu wannan rabon. Allah ya katarce mu. Allah maɗan sarki ya nuna mana lokacin da tutar la ilaha illallah za ta filfila a wannan ƙasa, ya rusar da wannan kafirci da ja'irci da fasadi da ake a ƙasar nan, ya tabbatar mana da addini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
صلوات على محمد وآل محمد. على حبنا لحسين صلوات محمد على محمد وآل محمد. على حب جدتي صلوات على محمد وآل محمد. على حب شهدائنا صلوات على محمد وآل محمد. إن شاء الله abu na gaba shi ne jawabi daga shugaban mu'assasa Malam Abdulhamid Bello. Malam Abdulhamid, bismillah, tafadhal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونصلي على رسوله الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake tara mu a wannan wuri don ainihin gabatar da bukin ranar shahidai. Kuma insha Allah abinda zan yi yanzu kasance kamar takaitaccen rahoto ne na ayyukan mu'assasa na wannan shekara daga Rajab shekara 1423 bayan hijira zuwa wannan wata na Rajab shekara 1424. Dukkan yabo da godiya tabbata ga Allah ta'ala wanda ya halicci rayuwa da mutuwa don ya gwada ɗan adam bisa wanne su ne zai fi kyautata aiki, kuma ya zaɓi shahada, wato mutuwa ta farkinsa, ya zama mafificiyar hanyar komawa zuwa gare shi. Har ma ya ce, kada ku zaci waɗanda aka kashe a tafarkin Allah matattu ne, a'a, rayayyu ne. Tsira da amincin Allah tabbata ga manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya zo ya koyar da tafarkin shahada, da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta. Yau Asabar 17 ga watan Rajab a shekara 1424, mun taru ne a nan filin Babban Dodo Zaria domin tunawa da 'yan uwanmu waɗanda Allah ta'ala ya azurta da wannan babban daraja da ɗaukaka na shahada a ƙarƙashin jagorancin maulanmu Sharafuddin Malam Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Kafin mu shiga cikin bayanin ayyukan da muka iya gabatarwa na wannan shekara, muna sanar da 'yan uwa cewa a bana mun samu ƙarin shahidi ɗaya mai suna Umar Salati, wanda ya sami shahada a birnin Kebbi yayin da wasu 'yan daba suka auka 'yan uwa suna cikin gabatar da bikin maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya yi shahada, ya bar iyalai da iyaye da 'ya'ya guda uku. Sannan kuma akwai wani ɗan uwa Abdulkarim daga wani garin Ruwan Godiya, wanda muke kyautata zaton ya sami shahada tun waƙiyar Laraba 18 ga watan 9 1996 kenan a Kaduna, amma sai daga baya muka samu wannan labari. Saboda haka mun shigar da sunansa cikin jerin shahidai, shi ma yana da 'ya'ya guda biyu. Wannan ya kawo jumlar a shahidan da muke da su zuwa 105. Kamar yadda ake ganin wasu daga cikin hotunansu, ba mu iya kammala dukkan hotunan 'ya'yan wato shahidan da muke da su ba, guda 18 aka iya yi, amma jumlar shahidan da muke da su zuwa yanzu 105 ne, da kuma jumlar 'ya'yan da waɗannan shahidai suka bari to 130 ne zuwa yanzu rayayyu kenan. Allah ya ji kansu ya karɓi shahadarsu. Sai kuma ayyuka. Mu'assasa a bana ta tsara da'irori zuwa shiyoyi bakwai domin samar da nizami na yadda za a yi aiki cikin sauƙi. Ga shiyoyin kamar haka. Muna da shiyar Shahida Sumayya, wanda ya ƙunshi Sakkwato, Zamfara da Kebbi. Sannan kuma muna da shiya Shahid Hamza, wanda ya ƙunshi Katsina a Malumfashi da Nijar. Sannan kuma muna da shiyar Shahid Imam Hussein alaihi salam, wanda ya haɗa da Kano da Jigawa. Sai shiyar Shahid Abbas Musawi, wanda ya ƙunshi yankunan Potiskum da Borno. Sai ainihin shiyar Shahid Bakir, wanda ya haɗa da yankunan Zaria, Kaduna, Neja, Abuja da Lagos. Sai shiyar Shahid Ammar, wanda ya haɗa da yankunan Jos, Nasarawa da Saminaka. Sai shiyar Shahid Jafar Tayyar, wanda ya haɗa da yankunan Bauchi, Gombe, Jalingo da Yola.
Haka kuma mun tsara wa da'irori ziyara zuwa makabartar shahidai na Kano, Zaria, Kaduna da Sokoto. Mun kuma sanya wannan ziyara a cikin gasa don kwaɗaitar da muhimmancinta. Muna yaba wa da'irar Azare, wadda ita ce ta farko cikin waɗanda aka ayyana wajen yin wannan ziyara, suka samu daman aiwatar da wannan ziyara. Har wala yau, ɗan kwamitin mu'assasa a wannan shekara sun ziyarci wasu daga cikin iyayen shahidai da ba su da 'ya'ya da wasu 'ya'yan shahidai. Kuma alhamdulillah, a bana mu'assasa ta gabatar da mu'tamar har sau biyu ga wakilai nata na da'irori domin koyar da su makaman aiki. Sannan kuma alhamdulillah, a bana mu'assasar shuhada ta sami damar ainihin sayan fili a wanda yake da girman kamar fuloti 4.5 a hanyar Gwargwaje Zaria, wanda muke fata nan gaba ya zama cibiyar mu'assasa da Allah ya hore mana daman ginawa. Har wala yau, cikin abin da mu'assasa ya aikata wannan shekara akwai abin da ya shafi gyaran makabarta. Mu'assasa da wasu kuɗi haka wanda aka gabatar da gyaran makabarta na unguwar Bishar da nan Zaria, da kuma gina hubbarin Shahid Abubakar Shehu a garin Modomawa. Sai kuma ɓangaren kuɗin shiga. Ta ɓangaren kuɗin shiga kuwa, bana an sami ci gaba a ta abin da ake samu na haƙƙin shuhada da fatan layya da kuma gudunmawa na musamman daga ɗaiɗaikun 'yan uwa fiye da ainihin shekarun da suka gabata. Har wala yau mu'assasa ta tsara wasu abubuwa haka wanda yake na samun kuɗin shiga. Kamar alal misali, akwai fim Shahid. Mu'assasa ta ɗauki nauyin shirya wani fim mai suna Shahid na ɗaya da na biyu, wanda aka ƙaddamar ake kuma sayarwa a yanzu. Sannan kuma har wala kamar abin da ya shafi kayayyakin tijara, mu'assasa ta shi gaba da samar da su likafanai da jototi da rubutu na rubutu, wanda a yanzu haka suna nan cikin kasuwa. Har wala yau mun sayi babura guda biyu wanda yanzu ake kabo-kabo da su domin dai samun ƙarin kuɗin shiga. Sai dai ta ɓangaren kamfaninmu na Pure Water muna ɗan fuskantar matsaloli, wanda da halin yanzu mun dawo da shi, dama yana Kaduna zuwa Zaria, wanda muke fata insha Allah a bayan wannan lokaci za mu inganta shi. Sannan kuma mun so a wannan yau mu shuhada ya za mu kaddamar da littafi na shahidan gwagwarmaya, wato sabon bugu haka. To wannan ma dai aikin bai samu kammaluwa ba. To a taƙaice, a jumlace, mu'assasa ta sami kuɗin shiga a wannan shekara naira 1,837,535. Kuma a cikin wannan an kashe naira 1,829,450 wajen tallafawa 'ya'yan shahidai da kuma aikace-aikacen da muka ambata a baya. Sai miƙa godiya. Muna miƙa godiya ta musamman ga 'yan uwa na yankin Katsina bisa ɗimbin taimako da yankin yake bayarwa a duk shekara. Insha Allah idan aka zo lokacin ba da kyautuka akwai ƙarin bayani. Hakanan kuma muna miƙa godiyarmu ga da'irar Kano, su kuma musamman bisa kyakkyawan nizami na kula da 'ya'yan shahidai da suka ɓullo da shi a bana, wanda shi ma da insha Allah lokacin miƙa kyautuka akwai ƙarin bayani. A har wala muna miƙa godiyarmu ta musamman zuwa da'irar Kano, da'irar Sokoto, su kuma musamman akan abin da ya shafi a ƙaddamar da fim ɗin Shahid da kuma wasu kofuna, wani kofi wadda da'irar ta saya ta bayar don a yi gasa da shi. Sannan kuma akwai Alhaji Mahamuda wanda shi ma daga Sokoto ya ba mu kofi guda ɗaya. Sannan kuma akwai Alhaji Ibrahim Goronyo, shi ma ya ba mu kofi guda ɗaya wanda za a yi gasa da shi.
Sannan kuma muna miƙa godiya har wala yau ga ainihin 'yan uwa na yankin Potiskum da Zaria da dukkan dai 'yan uwa waɗanda suka ba da tallafi na musamman ta kowace fuska. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Kuma a nan daga ƙarshe muna kira ga dukkan 'yan uwa cewa su ci gaba da tallafawa wannan mu'assasa ɗin, saboda irin ɗimbin ayyukan da muke da su domin tallafa ma waɗannan 'ya'yan shahidai. Cikin ainihin taimakon da muke buƙata ba kawai na kuɗi ba, hatta abin da ya shafi kula da tarbiyyan su waɗannan 'ya'yan shahidai ɗin. Sannan kuma muna kira ga 'yan uwa da ainihin wajen kula da tarbiyyan 'ya'yan shahidai, kada ku dinga ainihin ba su kuɗi a hannu, domin wannan yana kai ga ainihin shagwabar da su haka. Saboda haka muna fatan 'yan uwa za su ci gaba da taimaka mana a wajen ba da tallafi domin sauke wannan nauyin da ke kanmu na kula da waɗannan 'ya'yan shahidan namu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma shahidanmu, ya yi amfani da jininsu wajen tabbatar da addinin musulunci a wannan nahiya, ƙarƙashin jagoranmu Gausu Zaman Sharafuddin Malam Ibrahim Zakzaki hafizahullah. To wannan kamar a gurguje kuma a taƙaice irin ɗan bayanin da zan iya gabatarwa ainihin wato 'yan uwa na abin da ya shafi ayyukan da mu'assasa ta iya gabatarwa a wannan shekara. Insha Allah abin da ya shafi bayanai kuma, to malam yana nan tahe kuma zai mana bayani wanda zai karfafe mu akan kwaɗayin shahada ɗin da kuma taimaka ma su ainihin 'ya'yan shahidai ko kuma iyalan shahidai gaba ɗaya.
Rabbi na gode maka, kai ne macancancin yabo ba shakka. Ya Rabbana salli ala Muhammadi almujtaba shuma gaban bayinka, wal ali wal ashabi duka hada da ma zuriyar Rasulullahi mai albarka. Bayan salati gaisuwa ta mai yawa, ka isar gare shi ta kankanin bawanka. Ya Rabbana tun tuntuni muka tabbata kai ne ilahu la ilaha siwaka. Mun tabbata da Muhammadu manzanka ne, bawanka zaɓaɓɓe cikin bayinka. Sai ya zama na mun yi rauni mun sake, wasu mahar sun manta alkawarinka, wasu mahar sun manci ma kai ne kaɗai da ake waɗa ba a yi wa waninka. Har ma yawancin al'ummai suka karkace, suka kasa gane haƙiƙanin hanyarka. Sun rarraba sun tarwatse sun wargatse, ba sa tunanin za su koma gunka. Da yawansu sun gurɓata ɓarna ta yawa, har sun zama ba su bin dokarka. Abin da ya ɓata mu Allah ka sani, tun kan maɓacin du cikin iliminka. Ya ikhwani, ga abin al'ajabi da yake gudana yau da yanzu da war haka. In mun tuna Najeriya fa ta Shehu ce, duka ne musamman nan arewa wajen haka, da yawan birane ma a nan Ifriqiya, kafin zuwan turawan mulkin mallaka. Ba rarrabar kai duka mumin ne muke, mai jagoranci Shehu mai albarka. Ai manufata Shehu Usman Fodiyo, ya Rabbana ka ji kansa da manzanka. Ya yi jihadi ya kashe duka kafirai da maɓarnata na cikin ƙasa duk su duka, ya tumɓuke tsari na kafirci kuma ya sanya Alƙur'ani ya gyara duka. Allah da manzo su ne masu faɗa aji, Ƙur'ani shi ne wanda ke yin doka, ba a zina ba shan giya duka an bari, dukkan mutane ko ina sun tsarkaka. A biyar hududun lahi dukkan duniya an san su gun addini kun san haka, ga arziki ya yalwata ba asiya Da kuɗi da komai sun fice hangenka, amma fa yau in ka kula ya ɗan uwa, da yawan mutane akasari sun hallaka, sun manta Allah shi ne mai doka abi, shi ne ya yi su yake da ikon su duka. Sun jingine tsarin da ya yi musu sun riƙe tsari na Turawa na mulkin mallaka. Yau har suna gasa da Turawa a gun sabo, suna neman su zarce Amerika. Sun koyi sabo nau'i-nau'i daban-daban, ba sa tunanin saduwarsu da mai duka. Sabo ga Allah har da wanda baka taba jima ba sun kaga a yau ɗin nan haka. Balle zina da ta zam ado a cikin gari, da luwaɗi ma da ya zam abin gasa duka, kuma gagiya ta zam ruwan sha ko'ina a cikin biranen Shehu mai albarka. Babban dalili constitution mun kabi shine ya sama mun kalalace haka. Tun da mun riƙe constitution ja gaba, lalle a addinin mu akwai gyara duka. Mun yi wa Allah tawaye tun tuntuni, ba ma gudun gamuwa a gobe iwar haka. Ba ma biyar Ƙur'ani kowa ya sani, a cikin kuwaye wanda zai yi musun haka? Ba a biyar Allah a umarni duka. Mun jirkita mun markawa da Amerika. Shin muminai muke ko na sosai zahiri, bayan kwa mun kira Rasulu mun bi Amerika, mun ɓata tsarin nan na Shehu Mujaddadi Usman wanda ya karkashe arna duka. Ba ma tunawa mu iyalin Shehu ne, ba ma tunawa mu iyalin Shehu ne, ba ma kulawa mun yi rauni mu duka. Ƙasarsa ta zama yau kamar ba mumini, tamkar ba a yi mujahidi ba nan haka. Ƙasarsa ta zama yau kamar ba mumini, tamkar ba a yi mujaddidi ba nan haka. Mun gyala arna sun shigo sun mamaye dukkan biranen Shehu mai albarka, lungu da sako kowane loko sun shiga, mun bar su sun zauna suna yin shirka. Duk inda ka zaga da arna sun shigo sun mamaye birni da dukkan ƙauyuka. Yau ana addini biyu a cikin ƙasar Dan Fodiyo Usmanu mai albarka. Ga coci ta yi yawa a birnin Shehu ma, a cikin ƙasarsa ake wa Allah shirka. Wallahi mun ha'inci Shehu Mujaddidi domin khalifofinsa ne nan mu duka. Ya jama'a, barnar mu ta kai intaha, wallahi kar da mu je mu fada shirka, domin ko gwamnati ba ta yi mana magani nan duniya balle kiyamawar haka. Hasali tana bayar da izini ma a yau mai soya zagi Rasulu mai albarka. Kowanne sako ma kake so sai ka yi, dokar hukuma ce fakar da kataka. Sabo ko in baka yi ba sai in baka so, don haka arna sun ka sami sake duka. Yau har suke zagin Rasulullahi ma a cikin biranen Shehu mai albarka. Manzan da addininsa ne fa muke a kai, yaushe ake zaga muna kallo haka. Manzan da Allah ya yi komai dan ne, yaushe ake ɓata muna kallo haka. Manzan da Allah ma ya shaida ba ishi, yaushe ake zagi muna kallo haka. Bayan muna ƙarya ta sansa a ko'ina, a cikin littafai har a waƙe baituka. Anya muna ƙaunar Rasulullah kuwa? Amsa muna dai yaudarar dai kayuka. Anya da imani sahihi gare mu dai?
A cikin zukatanmu a yanzu awar haka, in ko akwai imani to ga tambaya, menene ya samun kalalaci haka? In dai akwai imani, me ya hana mu yi tutsu da tawaye mu kare mai maka? Me ya hana ne, yan uwa, ku faɗa mu ji. In babu to lallai mu motsa mu duka, lallai mu tashi makare manzo mu ji ta ba mu ga babu sauran masu zagin mai maka. In muna so kwa mu je wa Allah muminai, to sai mu tashi mu yaƙi kafirci duka. In har muna san rayuwa kuma ɗaya ba, sai mun jihadi mun ki zalunci duka. In har muna san annabi san gaskiya, to sai mu tashi mu kare manzo mai maka. In har muna san annabi san gaskiya, to sai mu kare martabar shi mai maka. Ya ɗan uwa, to kar ka zauna kai saki, ya ɗan uwa, ka da razani ya shige ka, ka sani jihadi baya kawo mutuwa, ko wahala Allah yake kawo haka, ko ba jihadi dole dai sai ka mutu, ƙarshen ta ma ta biyo ka har kuriyar ɗaka. To ka mace a gurin jihadi ya fi ai ranar kiyama ya zam abin faharinka. Ya dan uwa, kada kin mutuwa yayi ma yawa, domin ka ta ɗau wanda masu kafika. In ba ka san mutuwa da ɗauri iwa kake wane ne?